A'a, amarsu ta ango an sha ƙanshi. Sannun ku fa. Ah, na ga dare ya fara yi kuma har yanzu ba wanda ya zo. Ku kuma gashi kun zo kun zazzauna ba daɗewa ba ango zai zo ya ga amaryarsa. Ku tashi, ku tashi ku tafi.
Kuma haka ne. Allah ya ba da zaman lafiya. Allah sa gidan arzikin ki ne. Allah sa ƙazantar ɗaki.
A to zuwa aka tafi da ke ne ko yaya?
Wanda nake jira na kira shi ya fi so a irga bai ɗaga waya ba. Hakan nan sai da na haƙura yayi ya zo da abokanansa kawai sai muka zubar ƙawayensa muka tafi.
Idan dai na fuskance ki, kina so ki ce min tare kuka fita kenan da su ƙawayen marigayiyar?
Eh, tare muka fita.
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon kotu da ta bani dama na gayyato wasu daga cikin ƙawayen Sadiya da suka je tare.
A shigo da ƙawayen Sadiya Tijjani idan suna kusa.
Muna so ku bayyana wa kotu sunayenku da kuma alaƙarku da marigayiya.
Sunana Salma Isiyaku. Ina ɗaya daga cikin ƙawayen Sadiya Tijjani, kuma ina ɗaya daga cikin ƙawayen da suka raka ta ɗakinta a ranar.
Sunana Nabila Sani, ni ƙawar Sadiya ce kuma da ni aka kai.
Sunana Zaliha Rabi'u, ni ma ƙawa ce kuma ni ma da ni aka kai ta ɗakin.
A lokacin da za ku tafi gida, na san kun ga wannan a cikin ɗakin ko?
Ƙwarai kuwa mun ganta. Don na ma yi zaton tare za mu tafi da ita. Sai na ga ta tsaya, mu kuma sai muka fita.
Kina so ki ce min ba tare kuka fita ba kenan?
Gaskiya ba tare muka fita ba.
Gaskiya sai dai idan baya muka tafi, ta biyo bayan mu.
Ai ba tare ma muka fita ba domin har gulmarta muka yi a farfajiyar gida.
Ita kuma wannan uwar irin da ta leƙe daga ina? Na ga tun ɗazu wani kwankwasa take yi.
Ai ke ma kiya faɗa tun ɗazu da aka kawo amarya take ta fama rawar kai.
To me take har yanzu? Ko a nan dai za ta kwana ne?
Na ke banza ƙanwar ango ce fa.
Ko da na ji dai, ai rawan kan nata yayi yawa.
Shikenan, mun gode. Za ku iya komawa. Malama Nuratu, kika ce min tare kuka tafi. Yanzu kuma ga uku daga cikinsu sun ce min ba tare kuka tafi ba.
Eh, mantuwa ne ne. Da ke an kira ni a waya sai na tafi falo na je na amsa wayar. Wannan shi ne ya jawo jinkiri har suka riga ni fita.
Shi ne daga baya kenan bayan sun fita ke ma kika zo kika fita? Ya mai girma mai shari'a, ina son kotu ta gayyato min Bala mai gadin gidan amma.
Idan Bala ya ji, ya gabatar da kanshi a gaban kotu.
Malam Bala, a lokacin da ƙawayen marigayiya Sadiya suka zo fita daga gidan, kai kana ina?
Ina bakin ƙofa, wurin gate. Asali ma kafin su fita, sai da muka yi magana da su.
‘Yan mata a dangare, a ran fito za ta fi? Gaskiya ne,
Ango ya zo ku yanzu dole a bashi ya huta da kujuba kujuba.
To Allah ya saka muku da alheri. Allah ya saka muku da alheri. Gaskiya ne kuma Allah ya nuna mana ranar da za a yi naku. Allah ya kai ku lafiya. Allah ya kai ku lafiya. Rayuwa kuke nan. To Allah shi rufa mana asiri. Kai, wayo Allah. Allahu akbar. An tafi. Allah ya ji kan maza. Allahu akbar Haruna Uji kan ba yi ka ba duniya. Allah ya sa mu cika da kyau da imani.
Bayan ka rufe ƙofar kuma ina ka je?
Ba inda na je. Wurin zamana na koma na zauna.
Malam Bala, tun da ka dawo gurinka ka zauna, akwai wani wanda kaga ya zo ya wuce ko kuma ka ji wani motsi wanda baka yarda da shi ba?
Gaskiya babu wanda ya wuce, kuma ban ji alamun wani motsi ba. Babu wani motsi da na ji wanda zai nuna alamun rashin yadda.
Na gode Malam Bala. Za ka iya tafiya.
Na gode.
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu da ta bani dama na ƙara wa Nuratu tambayoyina da na fara.
Kin ce kin fita, gashi kuma mai gadi ya tabbatar mana da cewa bai ganki ba. Maganar wa za mu ɗauka kenan?
To, ni dai na san na fita, ko da ya gani ko bai gani ba.
Shikenan Malama Nuratu. Wane ne ya sanar da ke rasuwar Sadiya, wanda har kika sanar da mahaifiyarku tun kafin shi kansa Ammar ɗin ya faɗa wa kowa? Tambayar ki nake yi, kuma ke kotu take saurare.
Saboda ni ce na kashe ta.
Ke kika kashe ta?
Ƙwarai kuwa ni ce na kashe ta. Da kaina kuma da hannuna.
Ya mai shari'a, ƙarya take yi. Ta faɗi haka ne kawai don ta kare ni. Ni na kashe matata da hannuna, ƙarya kike yi.
Ba gaskiya ba ne ya mai shari'a. Wallahi ba gaskiya ba ne, abin da ya faɗa ba haka ba ne. Na rantse da girman Allah ne na kashe ta. Ni na kashe ta.
Ki wa kotu bayanin yadda al'amarin ya kasance.
Tun daga lokacin da na ji cewa yayi Ammar ba ni zai aura ba, na shiga cikin damuwa matuƙa. Musamman ma ranar da Sadiya ta fara kawo ziyara gidanmu. Amma na yi ƙoƙarin ɓoye halin da nake ciki saboda ba na so a gane abin da yake damuna.
Nuratu! Nuratu! Lafiya?
Wallahi kaina ne yake ciwo.
Ciwon kai. Allah ya sauwaƙe.
Tabbas na shiga damuwa don na kasa controlling ɗin kaina. Hakan ya haddasa min matsala. Na ɗauka duk wannan abubuwan da yake faruwa, babu wanda ya gane halin da nake ciki. Kawai ba zato ba tsammani, Umma ta tambaye ni me yake damuna.
Nuratu, dole akwai abin da ke damun ki. Amma na sani na ƙyale ki ne saboda na san akwai abin da zan fahimta a ciki. Amma hakan ya faskara, Nuratu, me ke damun ki ne?
Da yake damuna. Kawai dai.
Dole akwai abin da ke damun ki, Nuratu. Kada ki fara min ƙarya wanda a baya ba kya yi. Nuratu, kar ki kasance mai ɓoye min wani abu. Ba ki da kowa da ya cancanci ya san matsalar ki kuma ya miki maganin ta. Face ni ɗin nan.
Haka ne, amma ba ni da wata damuwa. Idan kika tursasa ni, sai dai in faɗa miki ƙarya. Na gaya miki babu wani abu da yake damuna.
To shi kenan.
Kar ki damu, ki kwantar da hankalinki. Bari in je in ɗaura abu na
Da ke damun wannan yarinya. Kai, dole ma tana da damuwa. Ni na san kawai Nuratu ɓoye min. Ba za ki gaya min ba ne, amma na san akwai damuwa. Akwai damuwa.
Kai, yanzu kenan har an fara fahimtar damuwata? Har Umma ta gane abin da yake damuna? Tun daga wannan lokacin, na ɗaukar wa kaina alƙawarin canza duk yadda za a gane ina cikin damuwa. Duk da na san ƙarfin hali nake yi, amma na daure ta yadda ba za a taɓa gane halin da nake ciki ba. Har izuwa ranar da aka ɗaura wa Yaya Ammar aure da Sadiya. A ranar ne na ɗaukar wa kaina alƙawarin kawo ƙarshen matsalata da kaina. Duk da wani sashi na zuciyata tana hana ni aikata hakan, amma ina, na yi nisa akan cikar burina.
Ashe dama kina nan zaune cikin ɗaki.
Eh, wallahi ina nan.
Ga al'umma can ta an haɗa ana ta hada-hadar zuwa ɗaukan amarya.
Kaina na ciwo, shi sa ban fita ba.
Eh, gajiya ne. Ni ma haka ne wallahi.
Bari ma mu wuce kawai.
To shi kenan. Allah ya tsare. Allah ya tsare sai kin dawo. Allah ya tsare. Allah ya dawo da ke lafiya.
Ƙwaƙwalwata ta toshe da na ga har masu siyan baki sun zo ba tare da na aikata abin da nake so na aikata ba. Tabbas haka ne, ba tare muka fita da ƙawayen Sadiya ba. Suna ƙoƙarin fita, na yi amfani da wannan damar wurin ɓoyewa a cikin labulen ɗakin. Na samu damar aiki bayan Yaya Ammar ya shiga banɗaki.
Allah ya ni'imta mu da mafi darajar ni'imominsa. Ya haskaka ƙaddararmu mun kasance a ƙarƙashin ni'ima ɗaya. Zan yi maka biyayya fiye da ƙarfin iyawata, mijina. Zan bauta maka duk rintsi duk wuya, ko da ta hanyar hakan zan rasa raina.
Na gode da wannan ƙudurin taki, amma yanzu abin da yake gabanmu ba shi ba ne. Abin da ya kamata mu yi yanzu shine mu je mu yi alwala, mu zo mu sallah raka'a biyu kacal, mu yi wa Allah godiya da wannan cika mana buri da ya yi da kuma ni'imar da ya mana ta mallakar juna a matsayin mata da miji. Don haka yanzu ki rizabin wannan speech ɗin naki, idan mun yi sallah mun gode wa Allah sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Na samu damar fita ne bayan da ya fito ya ganta. Ya buɗe ƙofar sai na bi bayansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.